Siyasa kuma in ya ga dama ya je ya zaɓi Fir'auna. Ba abin da ya dame ni. In baka da takarda aka kore ka aiki, sai ne ka kai duk gidan wanda za ka je ka gaya mai wannan. In kana da takardar sai ka kawo, in baka da ita kuma korar ka za mu, kuma ko gobe wanda bai da takarda muka kama shi, korar shi za mu. Ba za mu bari jahilai su bata mu jiha ba. Za mu bari ba. Jihar Katsina jiha ce da aka santa da tushen ilimi. Mun naɗa kwamiti wanda zai je wurin shi, in yana da takardun ya nuna, a maida shi aiki. In ko baya da su, shi kenan, sai ya je ya zama ɗan bangar siyasa. Don haka ba ruwana da jam'iyyarka, ba ruwana da wanda kake so, ko Peter Obi kake so, ka je kai da shi. Jama'a, assalamu alaikum. To, na farko muna ma Allah godiya da ya kawo mu wannan rana, ranar da muke ba malaman makaranta 2,158 takardun kama aiki. Wani zai ce duk sanda za a ba da takardun ba da aiki muna ganin gwamna yana zuwa. Ai wannan aiki ne wanda ma'aikatu za su yi. To, abin da ya sa gwamna yake zuwa, kuma gwamna zai ci gaba da zuwa, domin ya tabbatar da cewa duk wanda ya samu offer an ba shi offer ɗin shi. Jama'a, ku sani, duk wannan abin da ake magana ce ta jihar Katsina. Yau in muna mulki, gobe ba mu bane. Amma dai a wannan amanar da Allah ya ba mu, mutanen jihar Katsina suka ba mu, to mun yi alƙawarin za mu riƙe wannan amanar. Wannan shi ne karo na farko a jihar Katsina don da aka halicce ta ake ɗaukan malamai ko ma'aikatan gwamnati bisa cancanta, ba bisa ga sun san wani ba. Ai muna da yan uwa da ba su da aikin yi, ai muna da makwabta da ba su da aikin yi, amma muka ce wanda ya dace ya cancanta a bashi, wanda bai cancanta ba ya yi haƙuri, wata rana in ya dage za a sake yi sai ya samu. Jama'a, ana magana koyawa a makaranta. In dai magana ake ta gaskiya, to ya kamata ka ɗauki mutum aiki wanda ke iya koyawa, ba wanda bai iya koyawa. Taɓarɓarewar ilimi da muke gani a jihar mu da sauran jihohi saboda son zuciya da muke yi shugabanni, shi ya kai mu a halin da education yake ciki a yau. Wannan shi ne karo na farko da muka ce a ɗauki ma'aikata irin bukatun makarantun. Wannan makaranta ba ta da malami kaza, ba ta da malami kaza, ba ta da malami kaza, to a yi advert a kan wa'annan subject ɗin wa'anda babu a wannan makarantar, kuma wanda zai yi applying ya san cewa in an ɗauke shi wannan makarantar zai je, ba wata makaranta ba. Mun yi ne a sauƙaƙa ma al'umma. Idan mutumin Abukur, makarantar Abukur na buƙatar malamin science, tana buƙatar malamin geography, tana buƙatar malamin English, to sai a ɗauki mutanen Abukur in akwai 'yan Abukur da suka cancanta a ɗauke su, saboda ba su da wani dalilin da za su bada na rashin zuwa su koyar. Amma in ka ɗauko mutumin Faskari ka kawo shi Abukur, to za a samu matsala ta zuwa wurin aiki, za a samu matsala da sauransu, kuma za a samu wahala ga shi malamin da zai je ya aikin. Shi yasa muka ce kowace makaranta a yi advert daidai da irin kwasa-kwasan da suke bukata.
Kuma mutanen wannan yankin waɗanda suka cancanta su yi apply, su yi jarabawa, Allah ya diba wanda Allah ya ba sa'a ya samu aikin, ya tsaya ya taimaki ƙannen shi da 'ya'yan shi da 'yan uwan shi. Wannan harkar ba za mu bari mu siyasantar da ita ba. Inda mun ga dama, wannan aikin da za mu ɗauka sai mu ce, a'a, ciyaman na party, kawo mu 'yan APC na garin ka marasa aiki, mu ba su aiki. Amma ni ba a zaɓen a wannan ba, an zaɓe ni in kyautata wa mutanen jihar Katsina. Don haka ba ruwana da jam'iyyarka, ba ruwana da wanda kake so, ko Peter Obi kake so, ka je kai da shi. Amma dai in ka cancanci mu ɗauke ka aiki, za mu ɗauke ka. In ka cancanci mu ɗauke ka aiki, za mu ɗauke ka. In ka cancanci ka yi abu, za mu ban ma dama ka yi. Wasu yau da aka ɗauke ku aiki, an ɗauke ku aiki, kwamitin nan sai da ya ga takardunku ya tabbatar da cewa wannan makarantar da kuka ce kun je, kun je. Akwai waɗanda muka ga suna son su siyasantar da ilimi. In baka da takarda aka kore ka aiki, sai ne ka kai duk gidan wanda za ka je ka gaya mai wannan. In kana da takardar sai ka kawo, in baka da ita kuma kore ka za mu, kuma ko gobe wanda bai da takarda muka kama shi, kore shi za mu. Ba za mu bari jahilai su bata mu jiha ba. Za mu bari ba. Jihar Katsina jiha ce da aka santa da tushen ilimi. Duk wani mai ilimi na arewa, in aka yi magana shi, in aka yi magana Katsina, an zo ƙarshe. To ba za mu so wannan kambun ya mutu hannunmu ba. Za mu tabbatar da waɗanda suka cancanta su koya ma yaranmu su suke koya ma yaranmu. Kuma mu masu adalci ne bakin gwargwado. Duk wanda aka ce an dakatar da albashin shi, mun naɗa kwamiti wanda zai je wurin shi, in yana da takardun ya nuna, a maida shi aiki. In kuma baya da su, shi kenan, sai ya je ya zama ɗan bangar siyasa in haka ya zaɓa. So but kwamiti na nan na aiki, kuma sun kawo mana recommendation na waɗanda suka ga sun cancanta a maida masu albashinsu, kuma za a maida masu albashinsu na watannin da ba a ba su ba, kuma za su ci gaba da aiki. Amma wanda bai da takarda, wanda ya cuwa-cuwar takarda aka ɗauke aiki, ba shi ba aiki. Siyasa kuma in ya ga dama ya je ya zaɓi Fir'auna. Ba abin da ya dame ni. Muna muku fatan alheri. Allah ya ba ku ikon gudanar da aikin ku bisa cancanta da adalci. Zan yi muku wani gargaɗi guda ɗaya. Wannan aikin da aka ba ku amana ce ta 'ya'yanmu. Don Allah, don Annabi, ku sauke wannan amanar da Allah ya dora muku. Mun yi ƙoƙari mu yi muku adalci wajen ɗaukar ku aiki, kuma don Allah ku yi ma yaranmu na jihar Katsina adalci wajen gudanar da koyarwa. Allah ya ba mu nasara. Allah ya kawo mana ƙarshen matsalar tsaro a jihar Katsina. Allah ya dawo mu da dawwammamen zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Katsina. Muna yi maku fata alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.